To ci gaba.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
To ba wannan kamar ya zan sakin layi sun ma karar nida'a ba an kira bani Isra'ila ba, kira guda a ƙara na biyu don yanke uzuri li bani Isra'ila tafsiran lan don tunatar da su bin ni'imatu sabiqa ga ni'ima wadda yake ta gabata ga uwayensu allati an'ama Allahu ala abaihim wadda yake Allah ya ni'imtar da su, ya ni'imtar da ita ga akan ubannin su. Faqala ban ji ba. السابقة التي أنعم الله على آبائهم ثم كرر النداء لبني. To gashi nan an ka ce ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'ima ta wadda ni ni'imtar da ita akan ku bi shukur, wato ya za a tuna ta shine gode ma Allah ke da alaiha. Godiya Allah yaya take shine bin abin da yake. Wa anni fallatukum, kuma wato ku tuna cewa ni na fifita ku ko na fifita ubannin ku alal alamin bisa ga mutane duniya na zamanin su, ai alami zamanihim. A au fuddilu ko an fifita su bi an ba aka shi minkum rusulan, wato Allah ya aiko manzanni mafi yawa duk daga cikin su, kama qala fi suratul ma'ida, kamar yadda yake cikin suratul ma'ida, wa iz qala Musa liqaumi ya qaumi zkuru ni'mati allati ana ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ta min al'alamin. Kun ga wannan sura ta aya ta nuna kenan an fi ta bani Isra'ila ga wanda an ba su abin da ba ba wani ba, an abin nan mulki da abin nan annabci, sannan da abubuwa waɗanda yake ba mai tarihi cikin duniya kamar su. To ci gaba.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
To wata ku ya ku ji tsoron yini, wato ku yi ƙoƙarin kare kanku daga azabar wani yini wanda yake la tajzi fihi nafsun an nafsin, wani rai ba ta amfana mu wani rai da komi, shine ranar kiyama kenan. Kada ku dogara da ubanninku, ku kare kanku, da aikin ubanninku ba zai kare ku ba gare shi. Wala yuqbal minha shafa'atun, ba a karɓar ceto cikin wannan yini, ai ga koko daga wannan rai, ga kowace rai, ai laysa laha shafa'atun, ba ta da wani ceto, fa tuqbal balle a karɓa. Fa ma lana min shafi'in, domin duk wanda bai imani ba ba a ceton sa. Kun fahimta ko? Wala yukhadhu minha adlun, ba a karɓar musanya wato fansa daga gare su, daga rai ko wace rai wadda bata yi imani ba. Wala hum yunsarun, kuma za ana taimakon su ba, yumna'una ana hana su min azabillahi daga azabar Ubangiji. Duk wanda bai imani da abin da annabawa sun ka zo da shi ba, to ba mai iya ceton sa. Kun fahimta ko? To ci gaba.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To an ka ci gaba da tunatar da su ni'imomin da an kawa ubannin su. Aka ce ku tuna izna jainakum, lokacin da mun ka tsar da ku, wato mun ka tsar da ubannin ku. Wal khitabu bihi wa bima badu lil mawjudin. Wannan magana ana ce an yi muku, an yi muku, a ubannin su an kawa, amma waɗanda azzauni zamanin annabi su wace magana da su ko fi zamanin nabiyina bima an'ama ala abayin, ga abin da Ubangiji ya ni'ima da shi akan ubannin su, tazkiran lahum bi ni'matillah, don tunatar da su ga ni'imar Ubangiji, liyuminu, don su imani. Ko wato ku tuna abin nan ni'ima tsare ku da ni ɗan suwar da ni muku daga Fir'auna ko mutanensa, ya sumu na kun suwar azabi, sun kasance suna ɗanɗana muku mugunyar azaba.
Ai ashaddahu, tsananin sa, asalin saubu daga ciniki, tayawa. Wal jumlatu hali min ad-damiri, ay najjaynakum, wato alhali suna dandana muku munin azaba. Wa yudabbihuna naku, suna yayyanke wa ƴaƴan ku, idan an kai ɗa namiji, tunda an ce cikin su za a haifi wanda zai amsa mulki, saboda haka sai a ce duk inda an ka haifi ɗa cikin Bani Isra'ila a yanke namiji banda mace. Wa yasayu nisako, suna rayar da ƴan matan ku, wato ƴaƴa, yasabquna kunna, suna wanzar da su haya an su zan rayu, li qawli ba'al kana, domin wani daga cikin abin nan bokaye ya ce musu anna mauludan yulad fi bani Isra'ila, wani jariri za a haife cikin Bani Isra'ila, yakunu sababan li zahabi mulkika, zai zan sababi ga tahiyar mulkin ka ya Fir'auna. Shi kenan sai ya ba da umarni inda an kai wani namiji a yanka. Kun fahimta ko? Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim, ga wannan tsarwa da an kai muku ko kuma wannan azaba da suke yi muku, bala'un, akwai jarrabawa ko akwai ni'ima, domin bala yana ɗaukar ma'ana biyu. Kun fahimta ko? In an kamar shi ga tsarsuwa ya zan ni'ima, idan ya an ga suwa ga azaba wanda an ka da ku ya zan jarraba. Wato kenan yana yiwa in ba ku yi ba a mai ku ga irin ta. Wato jarrabawa daga ubangijin ko da an mai girma, ko ni'ima daga ubangijin ko da an mai girma. Kun fahimta ko? To ci gaba.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Kuma ka ambata iz faraqna bikum al-bahr, lokacin da mun ka tsage abin nan teku, wato saboda ku, wato mun ka tsage teku ta zan hanyoyi, kun ka fita kuna masu gudu ne a dukan daga makiyanku. Fa anjayna ku, mun ka tsar da ku min algarki, daga nuta, kun ka shiga cikin ruwan nan ba ku nutse ba, mun ka tsar da ku. Wa garqana ala fir'auna, mun ka nutsar da wato mutanen fir'auna, ya qaumahu ma'aku, wannan qaumahu ne bikum abin nan, wa iz faraqna bikum al-bahr, babu ran nan ba rabbukum yake ba. Wato fa anjayna ku, mun ka tsar da ku min al-garaki, wa garqana ala fir'auna, mun ka nutsar da mutanen fir'auna, qaumahu ba qaumahu qaumahu ba qaumahu, mutanen sa ba ku tare da shi. Wa antum tanzurun, alhali kuna kallo, kuna dibi idan tibaqil bahri alain, lokacin da ruwa ya fashe a kansu. Kun fahimta ko? To ci gaba.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Kuma ku tuna izwa adana Musa, lokacin da muka wa Musa alkawali, wato 40 lailatan, dare mun kai masa alkawalin dare 40, to ko nu'tihi ne ba tutihi ba, nu'tihi indan qida'i hatta Taurata, za mu ba shi Taurata lokacin da kwanukan nan 40 sun ka kare, lita'amalu bi hadan, ku yi aiki da Taurata din. Wato an kace Musa ya kai wani wuri ya zauna kwana 40 yana azumi, bayan haka nan ya tafi inda zai gana da Ubangiji a bashi wannan littafi. Sun mata khasumul ijl, sai kun karki ɗansa allazi sagahu lakum Samiri, wato cikin kwana 40 ɗin nan kamin ya komo sai wani dan uwansa Samiri, a kun san a lokacin da sun fito daga Bani Isra'ila sun yi aron mundaye, ya tara mundayen nan ya kera musu abin nan ɗansa. Kun fahimta ko? Sai ya ce ai Musa da ta kwana 30 ya ce zai yi, to gashi ya bai komo ba, saboda haka ya halaka. Ga abin bauta wanda ya bar mu da inda shi dama shi da ya tafi nema. Sai suka komo suna bauta ma ɗansa. Kun fahimta ko? Min baɗi, wato bayan tahiyar Musa suka komo zuwa ga abin nan, zuwa ga mi'adi, sai suka komo suna bauta ma ɗansa. Wa antum zalimun, kuna masu zalunci bi ittikhadihi, ga rikon ɗansa nan, liwad'ikum al-ibadatu fi ghairi mahalla, domin duk wanda ya aza abu ba wurin sa ba yayi zalunci, wanda ya aza ibada ba inda ta dace ba to yayi zalunci, ya zalunci Ubangiji kenan. Thumma garqana thumma fauna ankum.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
To sun ma fauna ku, sannan mun ka gafarta muku. Kayi zunubi a gafarta ma, shi ma wata ni'ima ne. Wato min ba da zalika, bayan haka nan, la'allakum tashkurun, ko za ku gode ma ni'ima mu wadda mun kai akan ku. Wato godewar shine kenan ku yi da'a ga ku yi imani da abin nan, abin da annabi Muhammad ya zo muku da shi. To ci gaba.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Kuma ka ambata idan aka na Musa littafi, lokacin da mun ka ba Musa littafi, wal furqana, ko mun ka ba shi hukunce hukunce waɗanda za su bayyana, waɗanda za su bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, ko su bambanta tsakanin halal da haram. Mun ka ba ku dan shiryar da ku, la'allakum tahtadun, ko za ku shiryu bihi da shirin Allah daga bata. Wato a ba ku kuma abin da zai shiryar da ku wata ni'ima ne mun ka ba ku, tuna wannan kuma ni'ima. To wannan kuma kenan in kun yarda da wannan Qur'ani ƙari ne bisa ga abin nan ni'ima. To ci gaba.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل، إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa iz qala Musa, kuma ka ambata lokacin da Musa ya ce ma mutanensa bayan sun bauta ma ɗansa, da ya taho iske sun bauta ma ɗansa, ya ce musu: ya qaum, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, ku kun zalunci kawunanku, bi ittikhadikum al-ijla, saboda don bautawa ɗansa da kun kai, kun riƙe shi wato abin bautawa. Fatubu ila barikum, saboda ku tuba zuwa ga wanda ya halitta ku, wato min ibadati, ga bauta ma dan sannan. Faqatulu anfusakum, ku kashe kawunan ku. Kun ga kenan abin nan tubar da an ka samu su mai wuya ce, na cewa wato wanda yayi ibadar abin da tuba shi a kashe shi. Ku ku kashe kanku da kanku. Le qatal al bari'u minkum al mujrim, in mutun ɗansa yayi ya bauta shi bai yi ba sai ya kashe dan, ko kuma uba yayi ɗansa shi zai kashe shi, shi a tuba. Zalikum alqatl, wannan kashe khairul lakum, yahi muku inda barikum, zuwa ga abin nan ga mai halitta ku. Wa fawaffaqakum li fi'li zalika, ya shirye da ku ga aikata wannan haka nan. Wa arsala alaikum sahabatan sauda, bayan haka nan kuma ya taimake ku, domin in kana kallo ba ka iya kashe ubanka ko ka kashe ɗanka, sai kuma an ka sako wani duhu, wato girgije ya rufe ku, saboda ka sai ka kashe shi ba ka gani ne. Li Allah yusira ba'alukum ba'lan, don kada sashen ku ga sashe, fa yarhamuhu, shi tausayin shi. Hatta halaka minkum adadun kabirun, da wannan aka kashe mutane masu yawa don abin nan tuba. To kun gani ya kowa kai zunubi irin wani zunubin wani wanda yake shi an yi mai azaba mai tsanani, ko kai ko an ka ce ka tuba dai. Shin wannan ba rahama ba ce? In an ce sai an yi maka mai da an kawo wancan kana so. Kun wanda wato ku tuna wannan kenan cewa ku tuba dai ku bi Muhammad ya yi sauƙi bisa ga yadda an kawo ubanninku. Wa taba alaikum, bajinin ku ya karɓi tuba gare ku kaula tawbatikum, gabanin tuba ku, innahu huwa tawwabur rahim, shine mai karɓar tuba mai jin kai. To ku gaba.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Kuma ga wata nema da an kai muku. Wa iz qultum, kuma ka ambata lokacin da kun ka tuna musu lokacin da kun ka ce ku bani Isra'ila, wa qad kharajtum ma Musa, kun yi da Musa, li ta'tadiru ila Allah min ibadati al-ijli, wato bayan wato an halaka wanda ya halaka saboda bauta ma ɗansa, sannan kuma aka ce su zaɓo mutum 70 su tafi da su wurin da Musa ke magana da Ubangiji, wato su tafi su bayyana uzurinsu.
Wa sami'tum kalamu, wato kun ka ji magana Allah kun ka tafi. To bayan ayawa Musa magana, sun ji magana Allah, sai ga abin da sun kace don tsaurin kai: ya Musa lan numina laka, ya Musa ba za mu imani don ka ba, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah bayyane. Ko wato kun ga kenan bayan sun ji magana sun ce wai magana nan ba su yarda da ita shi da wani sihiri ne, sai sun ga Allah bayyane.
Akwai gyara wajen jaharatan.
Eh, jaharatan ne. Kun fahimta ko? Ko kuma au hatta narahu iyana, sai mun gan shi, wato abin nan, wato wannan iyanan au narahu iyana, wato yana da ma'ana biyu. Wato kun faɗi wannan magana bayyane ba ku ji kunya faɗi ba, hatta nara Allah, sai mun ga Allah da bakin ku kun ka faɗi wannan magana. Ko kuma hatta nara Allah jaharatan, sai mun gan shi bayyane, wato don wai mu ji magana shi ba mu yarda ba. Fa akhadhakum sa'iqa, sai tsawa ta ka. Thumma ba'athnakum.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
To thumma ba'athnakum, sannan muka tayar da ku, muka rayar da ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwa ku daga wannan tsawa, la'allakum tashkurun, ko za ku gode ma Ubangiji, ai za ku gode ma ni'imar shi, ni'imata na bi zalika. Kun gane ko? To ci gaba. Wa zallalna.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa zallalna alaikum al-ghamam, kuma mun ka sa abin nan girgije muku inuwa, ay satarna ku, mun ka ku bisa da girgije arraqi in har shamsi fitihi. Wato lokacin da aka ce su tafi su yi yaƙi da mutanen abin Palestine, su ci Baitul Maqdis, an ba su, sai suka ce a su ba su zuwa, wato su muna Musa ya tafi da shi da ubangijin su yaƙi. To su suna nan zaune, amma da sun kaga abin da tilas ne suka fita, sai aka samu su ɗemuwa don wannan tsaurin kai. Amma kuma rahama Ubangiji game da su bai bar su cikin zafi suka mutu ba, sai aka sa girgije yana musu inuwa. Ku tuna wannan. Wa anzalna alaikum al-manna was-salwa. To a ci gaba kun. Wa zallalna alaikum al-ghamama, wato mun ka sanya girgije muku inuwa lokacin da kuke cikin ɗemuwa, wato Allah bai halaka kuma da zafin rana ba. Wa anzalna alaikum al-manna fi, mun ka saukar da kuma abinci gare ku, wato mannu wa salwa, wato mannu wani abin nan darba kamar abin nan maɗi, ko san shi wa tsaira, sannan da tsuntsaye samani, wato kamar na tantabara suna kama suna gasawa. Bi takhfifil mimi samani wal qasr samani. Wa qulna, mun ka ce bayan mun kawo muku abinci, ga nama, ga abu mai zaki, ga abin sha, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwa masu daɗi waɗanda yake mun arzuta ku da shi. Wala tadakhiru, amma ga wani hukunci da za a samu ku, kar ku aje kome, ka ci ɗaya ka bari. Fa kafaru ni'mat, sai suka kafirce ma ni'imar, wadda karu sun ka ɓoye, suna ci kila gobe ba a samu, bari in aje, in ba samu ba yan. Kun fahimta ko? Wata kun ga kenan ashe irin wannan rashin imani ne da Allah shi ke ba da abinci. Fa qada an sai an ka yanke musu shi gaba ɗaya. Wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba ga saba wannan, walakin kanu anfusahum yazlimu, amma kawunan sun kazan suna sabawa, li'anna wa balahu alaihim, domin musibar shi za ta komo gare su. Kun fahimta ko? Ci gaba.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
To kuma ga wata ni'ima da an kai musu, wazkur, kuma ka ambata, iz qulna lahum, lokacin da mun kace musu ba da khurujihim min atiba, sun fita daga ɗemuwa, udkhuluha bil qarya, ku shiga wannan gari Baitul Maqdis ko Ariha, ɗayan su gari ne kusa da kusa. Fakulu minha haythu shi'tum ragadan, ku ci ga wannan gari, daga wannan gari inda duk kun kaso da ni'ima, wa sai abinci mai wadata, la hajar fi, ba sha maka cewa ciki. Wada kullu babu sujjada, amma lokacin da za ku shiga cikin garin, kada ku shiga cewa ku wato mayaka ne kun ci gari, ku shiga da tawadi'i, ku abin nan munhanina, kuna masu dukawa. Wa qulu hiddatun, sannan ku faɗi wannan kalma hidda, wato Allah ka kada zunubin mu, ai hutta anna khatayana, shine ma'ana ku faɗi wannan kalma. Naghfir lakum khatayakum, mu gafarta muku zunubanku duk na tsiyawar abubuwan da kun kai. Wa sanazidul muhsinin, kuma za mu ƙara masu ihsani, duk abin da ihsani ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa bi ta'ati. Kun fahimta ko? Mu ƙara musu sawaban lada bayan mun gafarta musu, mu ba su ladan bi, sannan kuma mu ƙara musu kyauta. To, ci gaba. Fa baddala allazina
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To, fa badal ladina zalamu qawlan, waɗanda sun kai zalunci daga cikin sai sun ka musanya wata magana gairar ladhi qilan, ba wadda aka faɗa musu ba. Maimakon su ce hidda, qalu habba fi sha'ira, mu ƙwaya muke so ta sha'ir. Qalu zalika istihza'an, sun faɗi haka nan don izgili. Kun fahimta ko? Wato hidda ɗin da an ka ce musu suna ganin kamar wato abin nan, sun ka musanya shi. Fa gayyarul qawla, sun ka canza magana, bi qawlin akhar, da wata magana. Wa dakhalu, suka shiga kuma maimakon su duka sai suka ce a'a, ba mu dukawa, wato mu manyan mutane ne. Sai ƙofar birni an ka sassauko da ita har ba su iya shiga tsaye, sai suka zauna. Wa dakhalu yafhabuna, wai su manyan mutane ne ba su dukawa, suna jan gindi ala asahin ala istiza don izgili. Fa anzalna alaihim ala alladhina zalamu rijza, Allah yake mun ka saukar da azaba bisa ga waɗanda ya zalunci fihi wal zahir ma wal mulmar. Maimakon a ce mun ka saukar da azaba akan su, sai aka ce mun ka saukar da azaba bisa ga waɗanda sun kai zalunci, don ya haɗe su da su da duk mai yin haka nan. Duk wanda Allah ce ga da ake yi hadi kuma ga da nake yi, shi Allah zai saukar da azaba a kansa. To, ina ne? Fa anzalna ko kun wanda ko wato abin nan rijzan, mun ka saukar da azaba a kansu min samai, daga sama, ma kanu yafsukun, don abin da sun kamar suna fasici, ai da sababi fiskihim, ai khurujihim tasu an ta'at, daga ta'a. Fa halaka fi sa'atin adadun kabirun, cikin sa'a guda mutane da yawa sun ka mutu. A ce saba musanya wa hukuncin Allah da wani yana kawo musiba. To, ku tuna wannan kuma. To, ci gaba.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To kuma ka ambata idh istasqa Musa liqaumi, lokacin da Musa ya nemi ruwan sha saboda mutanensa, wa qad atishu fi alhali sun ji kishirwa cikin ɗemo da ta same su, ba su suka roƙi Musa ya ba su ruwa. To fa qala drib ko fa qulna drib bi asakal hajar, Musa yayi addu'a sai Allah ya umarce shi an kace ka bugi dutsen nan, ka doki dutsen nan da sandarka. Fa darabahu, ya doke shi, ya doki dutse. Wannan dutse wato ya nuna kenan sananne ne. Kun fahimta ko? Wato ya doke shi da sanda, fa fajarat in shaqqat wa sala minhu 12 aynan, domin wato sanda kuma kun santa wadda ya taho da ita daga Shu'aibu, wadda yake ko da yake nan ana faɗin wato abin nan ni'imomin da an kai musu da musibin da an kai musu saboda rashin imani ko saboda musanya addini, don su yi imani da wannan sabon addini na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho. Saboda haka ba sai an kawo kissar duka ba. To mun ka ce wa Musa abin nan ka doki abin nan dutse da sandarka, ya doka.
Fanfajarat minhu ithnata asharata ayna, wato marmaro ko idon ruwa 12 ya bubbuga, bi adadil asbar, gwargwadon yawan gidajensu. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowane mutum daga cikin su ya san mashrabin wurin shan su, sai a ce ƴaƴan wani, ƴaƴan Binyamin nan, ƴaƴan Lawaye nan, ƴaƴan wani nan, kowane abin nan. Kun ga nasu komai akwai bambanci ciki. Mun fahimta ko? Mawdu shirbin, wato wuri kowa ya san wurin shan sa. Wala yushrikun fihi ghayrun, ba mai tarewa da su wurin shan su. Wa sababu tafarriqihim 12, wato abin da yasa sun karbu kashi 12, anna aulada Yaqub kanu kadhalika, ƴaƴan Yaqub 12 ne. Kun fahimta ko? Rabil, Shamuil, Lawaya, Yahuda, Dana, Yashjura, Dana, Sabtana, Adu, Ashiru, Yusuf, Bunyamin, 12. Kun fahimta ko? To ƴaƴan su sun kazan daban-daban haka. To kullu sibtin, kowane mutum, wato domin jikoki ake cewa kenan, yantami li wahid min, kowane yana dangantaka ga ɗaya gida cikin gidajen nan. Aka ce kulu wa sharabu, da ruwan nan aka saukar da su, ku ci ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Ubangiji, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi banna cikin ƙasa alhali kuna masu ƙara yin banna. Kun fahimta ko? A ce wato yayi banna, kada ku yi banna alhali kuna ta ci gaba da yin banna, kada ku yi banna da gangan, kun san banna ce ku ci gaba da yi. To ci gaba.
Akramakallah. Nan ai ruwa ne aka ce kulu wa sharabu.
Shi wato kenan ruwan da anka ba su ya nuna kenan akwai wani abinci tare da su, ko mannu da salwa.
Na'am.
Ka gane ku? To ci gaba. Wa idh
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
To abin da yasa
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Abin da yasa aka rarraba maganar samun ruwa da maganar mannu da salwa, don kowane a nuna mu'jizar da a ciki da kuma ni'imar da a ciki. Ka gane ko? To amma kulu wa sharabu ya koma gare su. Fa wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, ga wata kuma ni'ima ko abin nan ko kuma jarraba. Ka ambata lokacin da kun ka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, ya Musa ba mu yi hankuri akan abinci guda, ai nau'in min wahid, nau'i guda, wa huwa al-mann wa salwa, shi dai muke yake kullum mun gaji. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana, ka roƙa muna Ubangijinka ya fitar muna ga abin da ƙasa ke tsirarwa, min baqaliha, wato na abin nan ganye shine baqalu, wa qisaiha, da abin nan wanda ake ci duma-duma, wa fumiha, haka na alkama. To tsana, wa adasi, haka nan da adas, nau'in wake ne, nau'in wake ne, abin nan bai da abin nan jajaja. Wa basli, haka nan da albasa na kadar ƙasa, wato a kawo mana irin waɗannan muci. Kun fahimta ko? Kun ga wato kullum mutum in yayi sama sai yayi ƙasa. Kun ga ko da abin nan masu iko maimakon su yi ta cin nama da zan abin nan sai ka sun koma cin ganye. Shi adda daɗi gare su. To ina ne? Qala lahum Musa, sai Musa ya ce musu lokacin da sun kai wannan roƙo, Atastabdiluna alladhi huwa adna, kuna neman musanyawar abin da yake kaskantacce shi kuke so, billazi huwa khair, da ku mika abin da yake shine alheri, ashraf ya daraja. Ay atakhuduna hu badalahu, za ku riki wannan badalin man da salwa. Wal hamzatu lil inkar kenan, ba daidai ba ne. Fa abau an yarji, sun ka dai mu dai wannan muke so, kayan ganyen nan muke so. Fa da Allah ta'ala, sai roki Allah. Fa qala ta'ala, sai Allah ce ibidu misran, so ku sauka wani gari min al-amsar, wato wani gari daga cikin garuruwa. Ai inzilu ayyata baldati min al-buldan, in kun sauka wani gari, wato an ka ɗebe musu ɗemuwa kenan don su samu wannan ganye. Fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu abin da kun ka roƙa na ganye. Kun fahimta ko? To fa duribat alaihim zillatu, sai domin sun yi ta musanyawa, a yi musu wannan ni'ima su butulce, a yi musu wannan da wannan su butulce, sai Allah ya buga musu walakanci a kansu. Kun fahimta ko? Dole ba alaihim zilla, an ka doka walakanci a kansu, domin duk wanda yake yana saba ma Allah da yawa, ya mai wannan ni'ima shi wannan sabo, to ƙarshe ne walakanci, aka buga masa walakanci, wal azl wal hawan wal maskana, talauci, ay atharul faqri min as-sukun wal khizi, wato domin wanda a shiru ko yana nan ba sani ba, wato shine talauci kenan. To ba yahude ko yana da samu ba a iya gane shi. Wal khiz da walakanci, ina ne wal maskana, akwai wawu ciki, ya alaihim zillata wal maskana. Eh, gashi nan, wato sai a sa cikin abin nan kenan, cikin burai, ko a kashe wancan ayi wani abin nan. Wal maskana ay asal faqari, wato alama talauci, min as-sukun wal khiz da walakanci, fa hiya lazimatu lahum, wannan talauci yana lazimta su, wa in kanu agana, ko wadatacci ne, ko da suna da wadata, amma za ka gansu cikin wannan hali. To luzuma dirhamil madrub li sikkatihi, domin dirhami ko ina an ka sashi yana nan da zanen da an kai masa. Wa ba'u bi gadabin, sun ka komo da wani fushi min Allah, daga wajen Ubangiji na azaba. Zalika darb wal gadab, wato wannan dokar walakanci da an kai musu da fushin da sun ka komo da shi, abin da ya sa da annahum kanu yakfurun, domin sun kasance suna kafirta da ayoyin Ubangiji. Wa yaqtulun nabiyina bi ghayri, suna kashewar annabawa, duk mai yin wa'azi in sun taho a kashe suke cewa, kamar yadda sun kashe Zakariya da Yahaya bi ghairi haka, babu duk wani dalili, bisa ga zalunci, don tsaya musu wa'azi ya ce kashe shi. Zalika ma asa, wannan abu don sabawar da sun kai aka yi musu shi. Wa kanu ya tadun kullum, wato yahudu suna ƙetare haddi, an ce to yi nan sai sun ƙara, wato ba su yin ibada kamar yadda an kashe, kullum su suke su ƙara abin nan bid'o'i, ay yatajawazuna al-hadd fil ma'asi, wa karrarahu litakid. Kun gane kun? To ci gaba. Eh, ya tajawazu yani ba ba ba. To ci gaba.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To bayan ya kire bani Isra'il ya faɗa musu abin nan ni'imomin da an kai musu don su yi imani. To sannan kuma aka kaɗa duk da nau'in mutanen da a cikin duniya a wannan lokaci. Aka ce innal ladina amanu, waɗanda sun kai imani da annabawa min qablu, wato waɗanda sun kai imani da wasu annabawa, wato ba yahudanci suke bi ba, ba nasaranci suke bi ba, amma suna wani addini, amma na wani annabi ne. Walladina hadu, da waɗanda sun kace mun tuba, wato yahudu sun yan mun tuba sun sake abin nan. Wannan nasara, da waɗanda sun kace mun taimaki Isa, wato ke Kirista. Wasabi'ina, da waɗanda yake sun karkace daga addinin Quraysh suna bauta wa mala'iku, su ne saba'awa, ai ta'ifatun abadul mala'ika min saba'a min dinin ila din. Don haka wato lokacin da musulunci yake farko, in mutum ya musulunci sai a ce saba'a, ya karkace, wato ya bi addinin masu bauta mala'iku. Kun fahimta ko? To duk dai yanzu kowane irin addini kake yi, Wato man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah, yanzu ga sabon addini wanda Allah ya aiko, duk wanda ya bar wancan tsoho ya yi imani da Allah yanzu, wal yawmil akhir, kuma ya imani da ranar lahira, fi zamanin nabiyina, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, bi shari'ati, ya aiki da shari'ar shi, falahum ajrun, suna da ladar su. Wato wancan aiki da sun kai, ko da yake batacce ne, za a ba su ladar shi. Domin in mutum ya gane ƙarya wadda yake akan ta, ya yarda da barin ta, ya komo ga gaskiya, to mu wancan mugun aiki duk sai a juyar da shi ya koma na ƙwarai, sannan ya ci gaba da yi kuma. Kun fahimta ko? Fa lahum ajrun inda rabbihim, wurin Ubangiji, ay lahum thawabu a'malihim anhu. Kun fahimta ko? Wala khawfun alaihim, sannan kuma babu tsoro gare su ga wancan sabawa da sun kai. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba yanzu da sun shiga wannan sabon addini. Kun fahimta ko? To wa fi ma ba da huma, to kun fahimta? To ci gaba.
Wato kamar Kirista kenan idan suka musulunta.
Kirista da kowane dai mai mugun addini in ya komo ya musulunta, shi kenan. Ba yanzu an kire Yahudu ba waɗanda ke suna da ilimi, to yanzu kuma an gane mutane kenan. Duk kowane irin addini kake yi, ka bari, yanzu ga wani sabon addini ya taho sabo. In kun ka bi wancan da kun kai bisa ga kuskure, an gafarta, yanzu kuma sai ku ci gaba cikin ni'ima. Kun fahimta ko? To ci gaba.
Sai wannan Mahmudu ne fata
Menene mahmudun da fatahataini? Eh, wato kenan abin nan saba'a min dinin ila dinin. To.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
To kuma dai bani Isra'ila, uzkuru ko wa idh akhadna mithaqakum, tuna wato lokacin da mun ka ɗauki alkawalin ku, ay ahadakum bil amali bima fi tawrat wa minhu al iman wa baqi al anbiya ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin duk mai wani addini in dai na annabci ne na farko, wato akwai cewa in annabi ya taho ai imani da shi. To ku tuna lokacin da muka ɗauki alkawalin ku, wa rafa'na fawqakum tura, mun ka ɗauka dutse akan ku, wato abin nan bani Isra'ila lokacin da an ka kawo musu Taurata don su yi aiki da ita, sai suka ki, sai aka babbako dutse yanka aza akan garin su, in ba su yi imani ba zai faɗo. Kun wani ko? To abin nan shine wa rafa'na fawqakum tura, mun ka ɗauka dutse akan ku, ay aljabal iktalana, mun ka ciro shi min asalihi alaikum, mun ka aza akan ku, lamma abaitun qabula, lokacin da kun ka ki karɓar Taurat. Wa qulna, mun ka ce, khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙe abin da mun ka zo muku da shi da ƙarfi, wato kenan ku yi aiki da shi sosai. Wadhkur ma fihi, ku tuna abin da a ciki, bil amal bi, shine ku yi aiki da abin da a cikin Taurat, la'allakum tattaqun, ko za ku kare kanku daga wuta, ko za ku kare kanku daga zunubai. Thumma tawallaytum.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Wato wannan aya da muka karanta da wadda aka tafi bayan, kamar misali an yi ta tunatar da bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, ku shigo addini, ku shigo addini, don ga kaza da an kai muku, an kawo ubanninku, abu bai yi ba. To yanzu kuma an komo zagin ku za a yi, halin ku kenan, don gashi wato shine za a ambata. To ga domin duk Taurata ta farko kin karɓa kun kai, sai da an karɓa ko dutse an ka aza ko an ka ce in ba ku yi ba zai faɗi akan ku. Kuma gashi wala kada alimtum alladhina tazlimunkum fi sawti, kuma kun san waɗannan da sun kai zalunci cikin ranar Asabar, lokacin da an ka ce su ba sun mata wallaitum, sannan kun ka kau da kai, ba ta bayan kun yi imani tilas don tsoron faɗuwar dutse an ka jaye, kuma kun ka kau da kai min ba da zalika, bayan wannan alkawari ko bayan gushewar dutse. Falawla fadlullahi alaikum, ba don falala Ubangiji ba gare ku, rahmatu da rahmashi lakum bi tabada karɓatu ba auta til azab, ko ba don falala shi ga rahama shi ga jinkirin azaba ba, la kuntum min laqan, da kuma cikin masu asara a halaka ku tun wannan lokaci.
Wala qad alimtum.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To yanzu duk abin nan zagi ne, an yi ta lallashi lallashi ya buwaya, ku ne kun kai kaza. To kuma zamanin abin nan Dawud alaihi salamu an ka ce su zaɓi su zan yin ibada ranar Juma'a kamar yadda yake cikin wata sura. Sai suka ce a'a, su sun fi son ranar Asabar, ranar da Allah ya huta bai yi aiki ba, domin ya fara aiki ran Lahadi ya kare ran Juma'a, ran Asabar bai yi aiki ba, su ba sun ɗauki wannan yini su bauta masa a ran nan. To aka ce to ku yi haka nan, da an kai haka nan kuma sai suka saba. Wala qad alimtum alladhina tadaw minkum, kun san waɗannan da sun kai zalunci cikin Asabar minkum shi na shi sautu a sun ka ƙetare haddi da sai da sama, wato an ka ce kenan wurin nan babu wani aiki, alhali su waɗanda ke hankawa wannan alkawali wato masu farauta kifi ne, wato masunta ne. Wa kan ko na haina kum, wato mun hane su an daga gare shi, ko na haina kum ne da sai da sama, wa kan na haina kum anhu, mun hana ku daga gare shi. Wa hum ahlu ailatu, wato mutanen Aila ne fi zamani Dawud alaihi salam. Kun fahimta ko? Fa qulna, wato yadda da an ka ce kada su yi sun kifi, su yi ta bautar kamar yadda sun ka zaba. Shikenan sai kifi ranar Asabar sai ya fito kusa ga ruwa, wani bayan wani shaidan. Sai abin nan bayan su suna kallo kamar su kama, amma an hana. Sai shaidan ya ce musu ai kamawa an ka ce ba hana ku dibara ba, saboda haka sai su rame abin nan gefe kududdufi na ruwa, wato su yi hanya tsakanin teku da koko da wurin kamun asalin ruwan, su tsare wannan abin nan, su tsare wannan kududdufi gefe lambatu. Bayan haka nan Asabar da kihi ke abin nan sai su facce ya yi ta biyowa, bayan ya yi shirya ya ta shigowa da su danne, sai gobe Lahadi su kama. Kun ga kenan sun yi zalunci. Wa qulna lahum kunu qiratan khasi'in, sai mun kace musu ku zan birare khasi'in da kaskasatu mu mabadina waɗanda an kadisantar daga rahama. Fa kanu wa sun ka zan birare wa halaku ba da salata ayyana, sun ka halaka bayan kwana 3. Wato haka al'adar ku. Kun fahimta ko? Faja'alnaha.
وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Faja'alnaha, sai mun ka sanya wannan azaba nakalan, wato musiba wadda awa mutum musiba don wani ya kula, kamar in an wa mutum bulala don shan giya, kun ga don a tsoratar da wani ne. Mun ka sanya ta don wa'azi lima bayin ko lima bayin dai haka abin da lokacin su zamanin su, wa ma khalfa da abin da bayan wannan al'umma allati fi zaman ko fi zamani hawa ba da ha, wato kenan dan na ba su ji tsoro in sun saba ma Allah. Wa mau'izatul muttaqin, kuma ya zan wa'azi ga masu tsoron Allah, domin mai tsoron Allah in ya ga an wa wani azaba sai ya ƙara tsoron Allah, don kada ni'imar tsoron Allah nan ta gushe a yi mai azaba. Kusu bi zikri, an keɓance masu tsoron Allah da ambata, li'annahumul muntafi'una bi su ne masu amfani, bi khilafi ghairihi, wasu ko sun diba ba su asuwa. To ci gaba.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
To kuma ga wata
قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To kuma ga wata kissa wadda ke nuna dai tsaurin kan ku Yahud. Domin wato abin nan wannan kissa da aka sai za ta nuna in an umarci mutum da abu mai sauƙi, in ya aiki shi kenan, in ya ki shi kenan sai ya ta ninka, ya ta ƙara wuya, sai ta ƙaruwa. To shine wannan kissa za ta ambata. Fa ambata ya ƙara Musa li qaumi, lokacin da Musa ya ce wa mutanensa wa qad qutila lahum qatilu, an kashe musu wani mutum, la yudra qatilu, ba san wanda ya kashe shi ba, saluhu an yad'u Allah an yubayyinahu lahum, suka roki abin Musa ya roka musu Allah, Allah ya bayyana musu wanda ya kashin kan nan. Fad'ahu Allah ya sayyar roki Allah, To da ya roki Allah, sai Allah ya ce masa ka ce su yanke na nagge. Ya shi ne ya ce inna la ya'murukum an tazbahu baqara, Allah na umarnin ku ku yanke wata nagge wahidatan min baqara, ɗaya daga cikin nagge wannan shanu. Wal murad ko baqaratu mubhama, wato kowace irin saniya sun ka yanke ya isa, kama ko zahir sai kamar yadda yake zahirin magana, da sun kama kowace saniya guda ko karama ko babba sun ka yanke yi kenan. Fa kanu yakhrujuna min al ko min al uhdati bi dhabhi ayyati baqarati, yana yiwa sai ta daga al'umarnin nan da ko yanke kowace irin abin nan nage, kama fil hadith, kamar yadda yake cikin hadisi. Lakin tarattaba ala ta'annutihim naskhul hukm al-awwal bisani, ba ma da sun kaci yankan naggen wadda an kace kowace iri sai aka shahe shi aka ƙara wata. Wasani bisalis, da suka ci ƙara tambaya wata iri aka koma cewa kuma ga aka kawo wata sifa tasdidan alaihim don tsani akan su. Lakin la ala wajhi irtifa'i hukm al-mutlaq bil kulliyya, domin da an kace nagge tana nan dai nagge, sai dai sifar tana karuwa, tana abin tana matsewa. Kun fahimta ko? Bal ala tariqati taqayidihi wa takhsisihi shay'an fa shay'an, wato sun ce an ce nagge ko wace iri, fara ko baka, karama ko babba, namiji ko mace, amma da suna ta abin da tambaya wace iri wace iri, ana ta matse ta har ta komo guda. Kun ga in ya zan abu guda an kace ka saya kuma tilas sai ya zan sai ya tsada kenan. Wa zakarar kisata, ya ambaci kissa litan bihi auladin, don a farkar da ƴaƴan su na zamanin annabi, Allah ya tabi'u tariqa ba kada su bi hanyar ubannin su, shi ma yushaddidu ala anfusihim al-hukm, ga abin da zai tsanantar da hukunci akan kawunan su, da sababi ta'annutihim ma'ar rasul, don tsananin su wato abin nan ta'annutin da suke yi tare da mazo kullun in sun ka nemi su sa wani rikici sai a ƙara musu hukunci. To wannan shine al'adar mutum kullun in ya an kace yi kaza ya ce a'a, to za a ƙara masa mai tsanani. To da Musa ya ce Allah ya umarce ku yanke nagge, qalu atattakhiduna huzwan, kana ɗaukan mu abin izgili, mu da mun kace ka faɗa muna wanda yayi kashin kai sai kace mu yanke nagge, ni an munasaba mi ya hada su? Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin, wato ni ina neman tsari da Allah kada yanzu cikin jahilai masu izgili da mutane, ba ina faɗa muku ne don in walakanta ku ba. Kun wanda ko domin mai faɗa mutane don in walakanta su shine mai izgili, to ni ban izgili da kowa, don haka Ubangiji ya ce. To qalu
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
To qalu ud'u lana rabbaka, sai suka ce ka roƙa mana Ubangijinka, da sun ga dai yankin naggen sai tilas ne sai an yi shi. To sai suka ce roƙa mana Ubangijinka yubayyin lana ma shi, bayyana mana ni ce ita, ni ne shekarunta. Qala Musa, sai Musa ya ce innahu yaqulu, wata Ubangiji na yana cewa innaha baqaratun, wata nagge ce, la farilun, ba mai tsufa ba jiddan, bi haythu la talidu, inda yake ba ta haihuwa ba, ta tsufa ƙwarai ta zun tsohuwa ba, wala bikir, kuma ba budurwa ba ce wanda yake wata ba saduwa da wannan namiji ba, awanu wato tana mutawassida nisfun fitini, wato tana tsaka shekaru, baina zalika tsakanin tsufa da kurciya. Kun fahimta ko? Fa ba alumatu barin ku aikata abin da an ka umarce ku da shi min zabi hana nan kanta, da sun samu kuma irin nage irin ta kowace iri ne sun ka yanke da ya isa. Sai suka ki kuma wa qalu
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
To qalu ud'u lana rabbaka, suka ce ka roka mana Ubangijinka, yubayyin lana ma launuha, shi bayyana muna wani irin menene launin ta, wato fara ce ko baka. Qala innahu yaqulu, sai Musa ya ce wato Ubangiji na na cewa Innaha baqaratun sabra, wato abin nan nagge ce wadda yake fasi fasi fasi. Faƙi launaha, mai tsananin launin, abin nan mai tsintsan launin ta, ana cewa asfar faƙi, kamar yadda yake cewa ahmaru qani, aswadu halik. Kun fahimta ko? Wato abin nan kamar da Hausa ana cewa baki kirin, ja jawur. Kun fahimta ko? Shadidu sufrati tasuru nadin, tana faranta ran masu dibi ilaiha gare ta bi husniha, don kyawanta. Don kun ga abin nan sura in ya zama tsintsa ya yi komi kyawa. To qalu ud'u lana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
To qalu ud'u lana rabbaka, sai suka ce dai ka roƙa mana ubangijin ka, yubayyin lana ma hiya, bayyana muna mece ce ita, shin wadda ake saki ce ta tai kiwo da kanta, aw amila, ko aiki a sa ake tana noma. Innal baqara tashaba alaina, domin shanu wato abin nan suna yi muna kama da juna, li kasaratihi, don yawan nau'in shi. Walam nahtadi ila al maqsuda, ba mu san wadda kake nufi ba. Kun fahimta ko? Wa inna insha Allah la muhtadun, mu in Allah ya so za mu shiriwa ne ilaiha zuwa gare ta, don yanzu in ka bayyana muna. Wa fil hadith law lam yastasnu lama buyyina lahum akhir al abad, an ƙetare buyyina, da ba su yi istisna'i sun kace insha Allah ba, da ba bayyana musu ba har ƙarshen zamani sai ai ta yi. To yanzu sun ce insha Allah, daga wannan in an yi musu za su shiri. To saboda haka ga abin ga ƙarshen magana nan. Qala.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
To qala sai ya ce innahu yaqulu, wato ubangiji na yana cewa innaha baqaratun, ita wata nagge ce, la zalulun, ba wadda an ka hore don aiki ba ce, tusirul arda, wadda yake har tana noman ƙasa, tuqallibuha, tana juyar da ƙasa, li zira'ati, don shuka. Wal jumlatu sifatun, wato ba an kore ta don wannan aiki ba. Wala tasqil harsa, ba ta shayar da abin nan hatsi, ba ta shayar da ƙasa ko Eh, ba ta ban ruwa.
Ban ruwa kenan.
Wali muhayyatin lizira'a, wato ƙasa wadda an ka shirya don noma, ba ta shayar, ba ta ban ruwa, ba ta ban ruwa.
Kamar lambu.
Eh, musallamatun, wato lafiya lau take ko babu wani aibi gare ta, babu wani alamomin aiki a kanta. Lafiya talfiya, ba ta da wani launi gaira launi in ba launin ta ba, tsintsa take. To da an ka kawo wannan sun ka san babu nagge wadda ta tara wannan sura sai nagge guda cikin ƙasa. Qalu al'ana ji'ta bil haqqi, sun ka ce yanzu kan ka zo da gaskiya bayyananna wadda ake ganewa. Ai nataqta bil bayani tam, kai magana da magana wadda cikakka bayan abu ya buwaya, ya yi tsanani. Fadalabuha, sun ka neme ta, fawajadu, sun ka same ta inda al-fata al-bar bi ummi, ga wani mutum yaro wanda yake mai da'a ga uwarsa, shi kuma da'a gare shi ga uwarsa. Wa abin nan yana da wannan nagge, saboda haka kuma Allah ya taimake shi kenan shi kuma. Fashtarauha bi mil'i maskiha zahaban, suka sai wannan nagge daga wannan yaro da nawa? Cike da fatarta, wato a ɗebe namanta a cika da zinariya. Sai a cikin fatar ya to yawan nama yawan zinariyar da a ciki. Saboda haka in kun ɗebe nama a cika fatar da zinariya shi an tsada.
Shine kuɗin ta. Shine kuɗin ta.
Shi ne kuɗinta. Kun gane ko? Wato don wanda ya tsananta mu kai na sai Allah ya tsananta masa. Allah sauƙaƙe ni. Fa zabahuha, sun ka yanke naggen nan.
Wa ma kadu yaf'alun, ba sai ko suna aikatawa ba, ligala'i thamaniha, don tsadar kuɗinta. Wa fil hadisi law zabahu ayya baqara, tun harko da sun yanke ko wace nagge kana, wato ko ayya baqaratin kana, ko wace nagge ce, la ajaba an da ta ishe su, walakin shaddadu ala anfusihim wa shaddada Allahu alaihim. Sun ka tsananta ma kawunan su, Allah ya tsananta musu. Kun fahimta ko? To saboda haka ce kenan ka mutun ya ki, wato ga abin da Allah ya aza masa mai sauƙi sai kawo masa mai tsanani. Kun fahimta ko? Allah ya sauƙaƙe. To ci gaba.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
To nan ne shine farkon kissa din. Wato kashin kai, wane ne ya yi kashin kai? Kun fahimta ko? Amma sai an ka jinkirtar da shi don a nuna waccan kissa ta nagge, kuma a nuna wanda ya ki abu mai sauƙi za a tsananta mai shi. Wa idh qataltum nafsan, ka ambata lokacin da kun ka kashe rai, fadara'tum fiha, kun ka dora tun kuɗe ɗaya ciki, kowa yana cewa wane ne, wannan na cewa wane ne. Allahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah mai fidda abin da kun ka zan kuna boyewa ne mai amur ana al'amarin wannan rai. Wa hadha isra'il wa huwa awwal qissa, shine farkon kissa din. Kun fahimta ko? An kashe kai, an san wane, ba san wane ne ya kashe ba. Fa qulna idribuhu ba'daha.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
To, fa qulna idribuhu ba'daha, sai muka ce ku doke shi da sashen naggen nan, a ɗebi wani juz'i nata a doki mamacin wanda an ka kashe, ai idribul qatila bi juz'in minha, ko doki wanda an ka kashe nan da juz'in naggen nan. Faduriba bi lisani, an ka ɗebi harshe an ka doke shi, aw ajabu zanabi, ko kan kashin dindirin ta. Fa hayya rayu wa qala qatalani fulan wa fulan, sai ce wani da wani su sun ka kashe ni, li bani ammihi, wato wasu ƴaƴan amminsa, ƴaƴan ƴan uwan ubansa. Wa mata, ya mutu. Daga nan shi kenan bayan ya gama wannan shaida sai ya koma ya mutu. Wannan fa hurima ne, ba maharaman ba, fa hurima almiras, an ka hana musu gado, wa qutila, an ka kashe su. Kun gani kenan kuma wanda ya kashe wani don ya samu wata ganima ba zai samu ba. Kun fahimta ko? Qala ta'ala kadhalika yuhyillahu al-mauta, haka nan Allah ke rayar da matattu, wa yuriikum ayatihi, nuna muku ayoyinsa waɗanda ke suna nuni ga ikonsa, la'allakum ya bani Isra'ila taqilun, ko cewa kuna yin hankali. Ay tatadabbaruna, za ku kula, annal qadir ala ihya'i nafsin, wato wanda mai iko ga rayar da rai ba'da mautiha, bayan mutuwarta, qadirun ala ihya'i nufusin kasira, mai iyawa ne ga rayar da rayuka masu yawa. Fatu'minuna bi irsali rasulin, saboda haka ku yi imani na cewa Allah ya aiko manzo min al-ummiyin al-arab, domin abin da jayayya su, dan me za a aiko balarabe ba daga cikin mu ba, kuma za a aiko cikin Laraba waɗanda yake jahilai. Fatu'minu, wa saboda haka sai ku yi imani. Kun fahimta ko? To ci gaba. Wato kenan Allah na hidda ni'ima daga ko ina, abin da aka gare ka dai ka bi. Kada ka ce ai ni na fi shi asali, wai wannan na fi shi abin nan. Wato wanda ya ce na hi wani asali, kamar ya ce lokacin da Allah ke halitta ta ko lokacin da yake yin kabilan mu sannan ya iya, sanda yake yin wancan kabila bai iya ba. Kun gane ko? Da Allah yake jayayya, ya ce kenan akwai wani lokaci da Allah bai iya sana'a ba. Kun gane ko? Wautar da a ciki, Allah sauƙaƙe. To ci gaba. Summa qasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل
Thumma qasat qulubukum, sannan ya ku Yahudu, duk waɗannan ni'imomi da an kai muku da abubuwan nan da an ka zarge ku da waɗannan halaye ko kuma waɗannan mu'ujizojin da ya kamata ku yi imani da su, duk dai bayan an yi muku su sun makasar qulubukum, sannan zukatan ku sun ka bushe. Ayyuhal yahudu, ay salubat an qabul haka, sun kai tsauri, sun ka bushe da karɓar gaskiya. Min ba da zalika, bayan duk waɗannan abubuwa da an ka ambata min akhbarikum al-madiya, na laburan ko da sun ka shuɗe, allati la yumkinu li ahadin an yariwa, ba wanda ya san su, ba yiwa ga kowa ya san su illa du'a min Allah, domin ba da wannan labari ga mutumin Makka wanda yake bai san yadda an kai ba, ya nuna kenan annabi ne, inda ba da annabi ba ne ya san su. Mimma yadullu ala anni rasulullah, ga abin da ke nuni ni manzon Allah ne, ilaikum, zuwa gare ku, wa ila jami'in nasu, wato mu annabi kenan ce haka. Wa hiya kal hijarati, duwa wato zukatan ku sun kazan, zukatan ku sun bayan sun bushe sun kazan kamar duwatsu, fil qaswati, ga bushewa, aw ashadda qaswa, ko sun yi tsananin bushewa wato ga karɓar gaskiya. Wa inna min al-hijarati lama tafajjal minhu al-anhar, dan ya nuna kenan zukatan sun yi bushewa wa bisa ga dutse, sai ya ce daga cikin duwatsu akwai wanda yake yana abin nan, ruwa na bubbuga daga gare shi, wato mare mare ruwa da dora bubbuga daga gare shi, wato alhali zukatan ku su ko har abada sun bushe, ba su bubbuga ruwa. Wa inna min hada ma yashaqqaqu wa kharja min ma, daga cikin kuma duwatsu akwai wanda ke tsatsagewa, ruwa ya dora bubbugowa daga ciki, zukatan ku sun bushe, ba su tsatsagewa. Wa kharja min ma, ruwa ya fita da ya dora fita daga duwatsun, zukatan ku ba su yin haka nan. Wa inna min hada ma yabidu min khashyatillah, akwai wanda yake na yankewa ya fado don tsoron Allah, zukatan ku har abada ba su fadowa don tsoron Allah. Wa qulubukum la tata'assara, ma zukatan ku duka ba su karɓar tasiri, wala talinu, ba su taushi, wala ta ba su tsuntsan da kai. Wa man la bighafilin amma ta'malu, kuma ku ina tsoratar da ku, ku sani fa Allah bai shagala ba ga abin da kuke aikatawa, ya sani. Wa inna ma yu'akhirukum, yana yi muku jinkiri li waqtikum, ga zan lokacin ku. Wa fi qira'atin bi tahniya, wa man la bighafilin amma ya'malu, wa fi iltifatu an khidau, kamar kenan Allah bai shagala daga abin da suke yi ba, wato kowa ya sani. Wal ma'ana anna Allah ta'ala bil mirsad, Ubangiji yana nan ya bage yana ganin su, da haula il qasiyatu qulubun, ga waɗannan masu abin busasshen zukatan su. Yukhfi lahum a'malun, yana lisa ya musu ayyukan su, hatta ijazu lahum biha, hayya hisabun kafu